A daidai lokacin da al'umma ta tsinci kanta a cikin halin ƙunci da matsin rayuwa, me ya kamata a yi? Ƙwarai kuwa, me ya kamata mu yi? Mu riƙa tuhuman junanmu, muna cewa wane ne ya ja mana, wane ne ya ja mana? A'a, abin da ya kamata mu yi shi ne mu tuba, mu koma ga Allah, mu kuma guji cutar da junanmu ta kowace hanya. Mu riƙa addu'o'i da neman gafara a wajen Ubangiji. Mu riƙe sana'o'inmu da muhimmanci, mu guji tauye mudu ko saɓa alƙawari. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muke aikatawa, amma duk mun manta da waɗannan, a haka kuma muke so mu samu direban da zai ja mu a hankali. Baccin mun san cewa yana kama sitiyarin motan, abu na farko da ya fara yi tun kafin ya ji lafiyar motan shine ya tsinke birkinta. Kukan kurciya jawabi ne. Masu iya magana sun ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Kowa ya hau motan kwaɗayi, a tashan wulaƙanci za ta sauke shi.